Gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Kasari, giwar matan Kebbi. Mai girma wancan mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Maryam Umar Tafida. Uban taro, masaukin baƙi, uba, ɗan uwa, mai girma Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. To yau ka muna kyauta, abinda zan cewa gare ka, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. Wanga sarauta da ka ba matan gwamnan jihar Kebbi ita ce a daidai da ita, kuma ta yi maka bayani ga nata jawabi da ta yi, ta ce kamar gado ce, don haka tarihi ya yi maimaita kanshi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Sannan game da wanga tallafi, ina so in jawo hankalin mata. Wanga tallafi ba dai yanzu aka fara ba, kuma an sha yi. Don haka ina kira gare su, don Allah su yi amfani da abin da an ka ba su. Duk wanda ke da tallafi, an ka ba tallafi 20,000 cewa ta bi su sana'a yi, 20,000 komi suna yi. Don haka ki riƙa su, ki tallafa su yadda an ka ba ki tallafi, ke ma ki yi ƙoƙari ki tallafa kuɗin nan har su zama miki, ke ma ki tallafa ma wasu. Saboda da yawan mafi yawancin mata ana ba su tallafi, sai dai sun ce za su je su sai kayan ɗaki, ko kuma bari in ranta mabiji ini babu wani abu. Namiji in ya samu nashi, nashi na, amma ke mace idan ke samu naki, da ke da shi da mijin da iya duka, duka gaba ɗaya za ku amfana. Don haka na san cewa mata muna da wannan ƙoƙari, don haka ku yi ƙoƙari ku yi amfani da waɗanga kuɗi su zamana su zan su asanadiyar arzikin kowace ku insha Allahu. Allah ya sanya albarka. Mun gode ƙwarai, mun gode mai martaba Sarki Kabin Argungu, mun gode ma 'yan majalisar ka, muna godiya ƙwarai da karramawa da abin da kai mana. Allah ya saka da alheri. Assalamu.